Maganar da ake, sojojin Amerika, ga labaran da muke ji, sun fara sauka ma a ƙasar Najeriya. Sun fara sauka a ƙasar Najeriya. Za mu tattauna kan Faransa da sharrinta, wagga ƙadiyya ta Najeriya, shigowa Amerika a Najeriya. An gane ko?
Na'am.
Ba wai tana da alaƙa ne da Amerika ita kaɗai ba. Ita Amerika ita ce uwan NATO. Kenan in ka ga Faransa ga wuri, to Amerika na nan. In ka ga Amerika ga wuri, Faransa tana nan. Saboda suna da masalihul mushtaraka. Intabe.
Na'am.
Muna ganewa? Sai dai akwai inda kowanne mai hissai shi kai tashi ta kawo shi. Ban sani kun fahimta ba. Kenan in ka ga Amerika ga wuri, ita uwa ce, bukatocin sun ka kawo ta. Amma in ta fake da sunan NATO, kenan za ta sako Turai ciki.
Sai kaga Faransa ciki.
Yawwa. Idan kuma qadiyya Faransa ta yi cin amana ita kadai, babu Amerika ciki, to ba ta sa NATO ciki.
To.
Muna ganewa?
Na'am.
To shi yasa sai mun gane wannan.
Na'am.
Duk inda ka ji NATO, to ba wani na an NATO ba, da American da Turai na an NATO.
Da Turai Ce, na'am.
Amma in ka ji ƙasa guda ta yi gaban kanta, to ita ce ta ji neman maslaharta.
Na'am.
Sai mun bambanta da wannan.
Na'am.
To Faransa, Arama Isa, Emmanuel Macron, shugaban ƙasar Faransa, ya yi bayani ƙarara gaban 'yan jarida na duniya cewa suna tattaunawa da gwamnatin Najeriya, suna son ta ba su dama su girke sojojinsu a Najeriya.
Na'am.
Wannan ya faɗa, duniya ta jiya, kowa ya ga.
Gaskiya.
To yanzu matsalar da take faruwa, Najeriya tana aiki ne da bisa mulkin demokradiyya. Yanzu ba mu san inda an ka kwana ba, saboda in an ce a kai shi majalisa, tunda an san abin nan, 'yan majalisa na arewa sun fi yawa, kenan yana da wahala 'yan arewa su yarda a girke sojojin
Su yarda. Faransa.
Faransa a nan.
A nan arewa, na'am.
Sannan kuma a ma Najeriya ma gaba Tunda in ma aje su a kudun, aini an kai kenan aikin banza, tunda suna aika hari a arewa.
A Najeriya. Musamman ma ba su ma son kudu aka rama kallon.
Ya ba son kudu. Abin da yasa ba su son kudu, saboda nan abba za su jin daɗin ɓanna ba.
Na'am.
Tunda ba waɗanda suke son su hallaka ba ne.
Haka ne.
Ai su sun ka taimaka ma 'yan kudu an kai yaƙin Biafra.
Haka.
Kenan yanzu suna son su shigo ne su taimaka musu yanzu zahiran, saboda in suna cikin arewa sun hita da bala'i yadda ya kamata.
Na'am.
Sannan waɗansu suna cewa ai ba wani abu na ba Faransa. Yanzu ma maganar da ake, sojojin Amerika, ga labaran da muke ji, sun fara sauka ma a ƙasar Najeriya. Sun fara sauka a ƙasar Najeriya. Ba da sunan wancan program nawa na Donald Trump.
Na Donald Trump, na'am.
Shi kanshi Emmanuel Macron da ke faɗi, ba mu da tabbacin sojojin Faransa ba su shigo.
Ba su shigo ba.
Ba mu da tabbaci. Najeriya ƙasa ce mai yawa, kuma ana iya a bugar da hankulan mutane, tana da faɗi, suna iya sauka a cikin daji. Wa ya san me yake faruwa?
Akwai wuraren da ma ba a da controlling.
Ba a da controlling ɗinsu, suna iya zuwa can su sauka, sai ni.
Na'am.
To kaga kenan ba mu da tabbacin yanzu zaman nan da ake babu sojojin Faransa, babu sojojin Amerika a cikin Najeriya. Su na Amerika ma an gwadi sabkarsu, an gwadi sabkar jirgin su mai tana yiwa su ce da wani ko embassy din su ta ambassador su ta embassy kin su ta sojojin da za su tsaron wani embassy ko wani ma'adani ko wani abu, duk waɗannan abubuwan da ba sun ji ba suna yin su.
Na'am.
To ba wannan nake so in zo akan shi ba.
Na'am.
Yanzu sai mu yi magana kan Faransa. Kenan kaga in Faransa ta shigo, da yawa waɗansu waɗanda sun ka iya turanci da waɗanda sun ka iya faransai sun ka waye turancin Faransa, an gane ko, sai suna ganin mutanen da ba su yi karatun Faransanci ba ƙauyawa ne, ba su san abin da suke yi ba. To
Ƙarshen da'a kenan.
Ƙarshen ɗa'a kenan. Sannan sun ka ce duk fasto, duk fasto, malamin coci, ya kamata a kashe shi.
La hawla wala
Kana fahimta ta? A ɗebo hanjin shi, in an samu ɗan sarki, ɗan malamin coci, a shaƙe wuyan shi da hanjin shi a kashe su, saboda su an kwato mulkin daga hannunsu an maida shi ga hannun al'umma.
Al'umma. Na'am.
Shi yasa kenan a wajen Faransa, ina fata ana fahimta ta, ma'ana abin da jama'a take so shi za a yi, ba zancen addini, ba zancen sarki, ba zancen masu kuɗi. Muna ganewa?
Na'am.
To kaga addinin da suke yaƙa shine addinin Kiristanci, tunda shine a can wajen su Katolika. To amma kuma shine suke son yanzu a tabbaka a ƙasashen mu, a ce addini mallamai su koma gehe. Shi yasa ganin mutum ya taho wai mallamai suna game da mutane baya, su ne ke kyankyasar da shomer a cikin al'umma, don haka su ba su yarda da irin wannan tsare-tsare. An kai taba 'yan boko jagoranci waɗanda ba ruwansu da addini. Yau ga inda al'amari ya kai.
Gaskiya. Gaskiya.
Muna ganewa?
Na'am.
To mu aje wannan dama, ba nan nake son in zo. Dalilai na tarihi wanda suke nuna Faransa muguwa ce, ba ƙasar gaskiya ba ce. Alaramma Isa, lokacin da suka kare musu gine-gine, Sai suka ɗauko su saboda sun ƙare amfani da su. Ka san shi mugu dama ba kai shi ka so babbai wakaci shi ka so, ko ta ilimi, ko ta dukiya, ko ta mulki, ko kuma ta jama'a wadda Allah baka ya amfana da kai. Ɗan Afirka sun yi aiki da su, sun gina musu ƙasarsu, sai aka ce a maida su don kasu zan 'yan ƙasa kuma kasu nemi wani haƙƙi. To da an ka maido su Afirka, ita Ingila a rubuce-rubucen da sun kai na tarihi su sun maido nasu. Amma Faransa ka san komai ta yi?
Na'am.
Da yawan su cikin ruwa ta zuba su.
La hawla wala quwwata illa billah.
Sai an zo tsakiyar teku sai a zubo su a dawo, saboda wai tunanin kada su je su ba mutanen su labari ko a kai su tunda sun san hanya, wata rana su ce za su koma su nemi haƙƙin su ko su yaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ɗai kenan. Ita kanta Amerika fa ta yi ta ƙoƙarin rabuwa fa da babbaƙuwa. Wai ka san wani abu?
Na'am.
Akwai wata ƙasa sunanta Liberia, wanda muka ce ma Liberia ko?
Liberia, na'am.
Wai ka san ko menene Liberia nan? Ita fa Liberia ba ƙasa bace fa. Asalinta tsibiri ne wanda an kai ɗauko 'yan Afirka waɗanda sun kai aiki Amerika da Turai, amma na Amerika sun yi yawa, an kai ta aje su wannan wuri, aka yi ta aje su. Shi yasa in ka tayi Liberia, kowane baki na kowace ƙasa ba abin mamaki ne ka same shi ba, tunda baƙaƙen saura ba su koma ba, ma'ana da an ka dawo da su sun ka zama nan. Kaga sai ka iske baki wanda asalin shi wanda daga America na Ghana na, ka iske na wace ƙasa, na wace ƙasa, da an ka tattara su sai an ka zube su a nan har sun ka taru sun kai wannan ƙasa. Shi yasa ake kiranta Liberia. Menene take nuhi Liberia? Daga liberté ne. Menene liberté? Ma'ana an ba su yancin su, sun je can sun yi aiki sun kare, an kwaso shara an zube, an ba ta yancin ta. Da yaka karanta tarihin ƙasar Liberia.
Shi yasa ba su da kwanciyar hankali, ba su da zaman lafiya.
Kuma su kaɗai na, tunda mahiyancin bakaken na Amerika ne, ita ce ta yi ta zube su, sauran sun ka biyo sun ka aje su ma nasu. Ita Amerika kamar ana ganin ita ce ta yi ma Liberia mulkin mallaka. Ina fata ana fahimta. To kaji abin da yake faruwa yanzu. Waɗanda mutane da sun kai wannan aikin, ita Amerika ta ɗan zubo saura ta aje saura can. Ita Faransa galibi ta hallaka waɗanda ta zo da su, ta zubar da su cikin ruwa. Shin yanzu don Allah wanga shi na nuna ƙauna da soyayya da ci gaba ko kaka? Muna tambayar 'yan boko masu ɗarbe Faransa gindi. Ɗai kenan. Na biyu, Alaramma Isa, mu'amalar Faransa da baƙaƙe, mutahi a lokacin bayan ƙare yaƙin duniya na biyu. Mun san da cewa baƙaƙe su suka yi tsaye, kana fahimta ta? Aka kwashe su aka kai su aka yi yaƙi don saboda a hana Jamus, Alman, ta mamaye ni Ta mamaye Faransa.
Faransa.
Dubbai. Amma abin ban mamaki, na taɓa kallon wani, ganin wani interview da an kai, ɗaya daga cikin sojoji da sun kai yaƙin duniya na biyu na ƙasar Mali ne, wani dotti. Ita Faransa ta ce sauran ƙasashe duk jihohinta ne ko? To kenan waɗanda sun kai yaƙi can a matsayin sun ka kare sun kare ƙasar suna. To amma yanzu bayan kare yaƙin duniya, tsohi da sun kai saura, tsohin sojoji, biyan da ake musu, to shi na Afirka wanda ya wannan yaƙi jika 100 ne ake bashi, kuma kowane rayuwar shi ya kai.
La hawla wala quwwata illa billah.
Muna gane wannan? Shin ka san da cewa akwai kamfani guda sojoji da Faransa ta hallaka bayan ƙarin yaƙi duniya na biyu, da an ka ɗauko sojoji a Senegal an ka aji su, sun ka nemi biya, rigima ta tashi, sun ka kame babba, sai an ka ce, sai an kai musu wayo, an ka ce a ba biya kuke so ba, za a ba ku biya. Alaramma Isa, sai da sun ka bari an yi musu alƙawarin za a ba su biya. Kwanakin nan ma Senegal sun kai biki ko bikin tunawa da su na shekara ko 80 ne. Alaramma Isa, sai da an ka bari sun saki baturen Faransa mai gidansu, aka zo aka kewaye su, aka bambamden su. Faransa ta yi wannan aiki.
Tunda sun nemi haƙƙinsu.
Sun nemi haƙƙinsu. To mu'amalar Faransa da 'yan Afirka kenan.
A cikin Senegal ko an
Cikin Senegal kwanakin nan ma sun yi biki kan wannan abu ne sananne. To kenan kaga na farko an je an kai su sun yi aiki, an dawo da su an zuba su cikin ruwa. Ɗai kenan. Na biyu, an je an 'yantar da su daga Hitler, kuma sun ci gaba da 'yantar da mutanenmu, kuma biyan ma waɗanda sun karɓi biya, sauran an hallaka, saura kuma waɗanda sun kai rai Daga baya in za a ba na Faransa, sai a ɗan raba a ba shi rabi.
Wanda ya yi sa'a ma an bar shi da
Eh, wanda ya sa an kabar. Yanzu kuma bayan kare yaƙin duniya na biyu, waɗancan su ko an kai su an buɗe musu wuta. To menene waɗannan mutane suke so? Shi yasa zancen in bala'i ya taso ma Faransa, don yanzu Putin yana da yana shaidawa ya ga lokacin da zai faɗa Turai. To kada a zo muna da wani zancen ga Putin can zai yaƙi liberté da démocratie, a taimaka. Wallahi tallahi, ko kyashen Niger, kyashi, ka san kyashi na Niger? Wallahi ba a turawa Faransa bi idnillahi ta'ala.
Insha Allah.
Munan da mun ji Putin ya faɗa Paris, to ran nan mu sallah ta gare mu. Na yi son in ji an ce Putin ya faɗa Paris, ya shiga Germany, ya buge su. To kaga ran nan sai in sa a yi mini farfesu mai kyau.
Akramakallah.
Yi kiyamun laili mai ƙarfi. Yo, me wannan? To wannan kenan. An Isa, nukta ta biyu game da sharrin Turawan Faransa kafin mu shiga cikin karatu, kan lokaci ya kare mu da gaugawa, shine cewa alaƙar Faransa da Rasha. Muna gane ku? Dibo lokacin da Hitler ya mamaye ƙasar Faransa, 70,000 bakin gaɓar ruwa saboda ta ceci Faransa, amma Hitler har ya mamaye.
70,000.
70,000. An kace musu kaka a fara wannan lokaci Hitler na cikin ƙarfin shi, Amerika komawa ta yi. Rasha da aka fara yaƙi, Hitler har ya kai cikin yankunan Rasha, aka fara wuta, aka fara wuta. Alaramma Isa, sai da yaƙi ya zo a la dernière minute, sojojin Rasha su sun ka kwaci, da sojojin Rasha da na Afirka su sun ka kwaci Faransa daga mi?
Daga Hitler.
Daga Hitler. Shi yasa Abdullahi Wade, lokacin da shugaban ƙasar Senegal, da ya zo ya ce ku sa cikin tarihin Faransa rib zaman lahiyar da 'yan Faransa suke ciki yanzu da cigaban da suke ciki, ku sa musu, ku haɗa musu cewa akwai jinin 'yan Afirka ciki. Amma ina za su sawa?
Ba su sawa.
Ba su sawa, saboda mu muna ga shi yasa in ka ga mutum na cikin wata musiba, bari cewa me yasa Allah ya sa shi ciki, kai da ita ka tsantsan. Baka san abin da annan ba. Shi Allah da ya halicce shi ya hi ka sanin kowa ne ne.
Gaskiya, gaskiya, gaskiya.
To yanzu dibi Rasha, ita ta yance su, ka gane ko? Allah ya sa ta zan sababi na yantar da Faransa daga Hitler. Amma yau dibi Faransa, ita a gaba wajen a bada makamai a yaƙi ƙasar Rasha. Ka dibi Almanya da ta yaƙe su, yanzu kuma ita ma, ita Almanya ma in ta bada makamai don a yaƙi Rasha, mu babu mamaki, don su asan ya karya su. Muna ganewa? Amma ku waɗanda su asanadi Turai ma gaba ɗaya, waye yantar da ku daga Hitler? Wane ne? To amma dibi abin da suke saka kama Rasha da shi. Dibi ba su mai, Rasha ita ke sayan musu da gas.
Amma duk da haka.
Amma dibi sharrin America, yanzu tana son wai kada su yarda da Rasha. Yanzu dibo, an ce su daina sayan man Rasha, amma su sai ga America, kuma na America ya tsada. An ce su daina sayan gas na Rasha, sun bari, kuma na America ya yi tsada. Shin taimakon su na ake son ayi ko bautar da su ake son ayi? Shi sa crise économique da Turai take yanzu, ita America ita an musabbabin ta, don ita kada su cikin yaƙi, ita tana da nata arziki, kaga tana jin baƙin cikin ana sayan na Rasha. To shi na kullu suke yi ma mutane. Muna ganewa? Kenan da ɗan Afirka da Rasha sun ishe mu misali, irin abin da Faransa ta yi musu ya isa wa'azi. Dan boko ba mu son Faransa nan naka da ruɗa yar, ya ishe mu, ya ishe mu. Muna gane wannan?
Na'am.
Sai abu na ƙarshe game da Faransa, Alaramma Isa, sharrin Faransa, mu ɗauki ƙadiyya ta shugabannin nan ƙasashe. Zan ba da shi misalin shugaban ƙasa biyar, daga gare su zan tsaya. Shugaban ƙasa na farko, an gane ko? Mobutu Sese Seko, shugaban ƙasar Congo Kinshasa. Mobutu Sese Seko abokin Faransa na abokin Amurka na. Suka yi ƙasar tana da diamond, tana daga cikin ƙasashen da suka fi kowace mi ƙasashe arziki na ma'adanai a Afirka, da kuma arziki ma na daji da na itace, saboda su komi nasu amfani yake yi. To Mobutu Sese Seko ya zo an sashi ya kashe Patrice Lumumba, ya biya mu Turawa biyan buƙatar su na ƙasar Belgica, an gane ko? Gashi sai Mobutu Sese Seko ya ta kwasa arziki, ya ta kwasa arziki yana kai Turai. Shi Mobutu Sese Seko, ga tarihin shi da suka ba su hawa, gado yayi na zinariya wanda yake kwanci bisa gare shi. Ana gane ni?
Haka.
Ya saci arziki sai da zaman ma a duniya babu wani ma shugaban ƙasa wanda ya kai shi arziki.
Muna ganewa?
Na'am.
Amma Mobutu da an ka zo an ka taimaki Laurent Kabila, shi kanshi Laurent Kabila wanda ya kore shi da ya ce zai gina ƙasa ta yi, kaga sa an kai mai tsaron shigar da kwarkin shi ya sa bindiga halbe.
Ya halbe shi.
Sai ni to Mobutu Sese Seko, Alarama Isa, sai da ya kai bai da lafiya, an kore shi daga ƙasar, neman magani Turai sai mai waya. Ka san inda Mobutu ya mutu? Mobutu ya mutu ne a ƙasar Morocco. Morocco, Rabat, Ribat sunan gari na Morocco. Alarama Isa, sai da Mobutu ya dawo kilo 36, 36 kilogram.
La hawla wala
Saboda bala'i da ya gani na rayuwa can an ka ƙari da shi. To kai ɗan boko, ga hujjan ka taka. Na biyu, Bokassa na ƙasar Centrafrique. Centrafrique ƙasa ce wadda annan abin nan wajen su iyaka da Chadi, an gane ko? Afirka ta Tsakiya. Bokassa shi ma, shi ba a ma yi shugaban ƙasa wadda adda hula ta diamond ba in ba shi ba. Ko shugaban ƙasa Amurka bai da ita. Yana da kuma kujerar zinariya da shi da mata sai su to su bashi haka. Ya saci arziki, ya saci arziki, ya saci arzikin ƙasa ta yadda zai tahiya, kuma ya ɗauki akwati akwati na arziki ya tare su Faransa, ya sai château ya kwanci dai. Ana nan, ana nan, Bokassa yana rayuwa ƙasar Faransa. Ana nan Isa, sai ga shirin nan tak arziki ya ƙare. Saboda can in ka ka sai gida, sai ka biya ma gida impôt, ga kuɗin ruwa, ga kuɗin wuta, ga wace tsiya. Kuma da ɗan Afirka son alfahari, sai ya sai wuraren manya. Sai ga shirin nan an yanke wuta, an yanke ruwa. Kai dai gashi cikin bala'i, bai da komi, ya taso.
Ina hula?
A hula ta ƙare, duk an canye. Ai bari in faɗa maka, cin amana yana cin kuɗi. Idan kai maci amana ne, ɓannar da za ka yi ta dukiya, kana fahimta ta, ko wuta ba ta ƙona kuɗi irin haka nan. Hullar diamond da diamond kin da ya tayi da zinariya da ya tahi duk ta ƙare. Yanzu sai ya dawo, dama an yi shari'a irin su, ana neman su a kashe, ya kwaɗo ƙasar, an zaburo a kama shi a kashe. Wani ce wallahi in kun kashe shi kun taimaka. Bala'i na ya gani wa mu ya samu cikin bala'i, ku kashe shi, a bar shi da mu da shi duk a ta cikin wannan bala'i. Haka an ka ƙari.
Na'am.
An rama Isa.
Na'am.
Misali na biyu kenan. Ya koma fasto, ƙarshe dai fasto ya koma shi na wa'azi. An kai mai wata wani ɗan gida nan laɓe shi na wa'azi, yana cewa a guji duniya, ƙaryar banza da wihi. Mun gane nan da kyau?
Na'am.
Misali na biyu kenan.
Na'am.
Sai wa Bokassa ko? Misali na uku, Omar Bongo na ƙasar Gabon.
Gabon.
Omar Bongo babban mutumin Faransa ne. Mutumin Faransa ne, in ma za a sauke wasu makamai na Faransa a Afirka ko Togo ko can ake aji su.
Ake sauke su.
Ya ba su kamfanin mai na ƙasar Gabon da komi, suna yin yadda sun kaga dama. Wai ka san abin mamaki?
Na'am.
Omar Bongo, ka san inda ya mutu?
A'a.
Ƙasar Spain. Da ya ce mi a ba shi dama ya tai Faransa a mai magani, cewa sun kai ba su ba shi. Har premier minister an ka gani na ƙasar Faransa, Omar Bongo bai da lahiya, a ba shi dama, su sun ka ce musan ba ware Omar Bongo ba, ba a ba da dama. Ya tai Spain ya nemi magani can kuma ya ƙarisa, an ka yi ta ta ƙari. Misali na uku kenan. Mu tai gaba.
Na'am, a garma.
Misali na huɗu, Zainul Abidin, shugaban ƙasar Tunisia, Tunisie.
Na'am.
Da an kai mai revolution, an kai bore, da ya ɗauki jirgi, dama da ya ɗauki jirgi sai da ya biya da ton 21, ina ganin, na zinari. Ba ni na hoda ba, Faransa 24 ta huɗu. Ya shirya da kuɗin da ya samu warta ya warta, waɗanda bai samu ba suna na cikin fade an kai ciki. Ya ɗaga, ya ɗaga, in jirgi ya ɗaga ana neman direction kuma a nema.
Ana nema.
An ka ce, ya ce ai France. Sun ka ce idan ya shigo daga nan za su riƙe shi su samu jirgi vol mahi mahi gaugawa wanda za Tunisia su maida shi.
Sun ƙare da shi.
Sun ƙare da shi.
La hawla wala quwwata.
Dan nan sai ya ce ai Makka.
Wa man dakhalahu
Ya tuna da wa man dakhalahu kana amina.
Na'am.
Sai ya can duk. To ka gani, zan ƙara misali na biyar.
Na'am.
Mu'ammarul Qaddafi, shugaban ƙasar Libya. Kuɗin kamfani ya ba Sarkozy, yanzu gashi na ana shari'a an kai Sarkozy gidan kaso. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
To kaka ta kwashi shi an ka zo an kai amfani da shi bayan ya ba da kuɗi na kamfani, wanda ba wai Libi da gaba suwa ba, duk kamfani in ya tashi, shugabannin mun ƙasashen mu da Afirka duk kiransu akai.
Kai miliyan 500 an ka azama, kai miliyar 1 an ka azama. Wai mu na za mu ba da kuɗin da za a zaɓi a ƙasar Faransa, amma mu sai a ce in za mu zaɓi wai an taimaka muna.
An taimaka
Ka ji wata magana ta renin wayo, ta renin hankali. Saboda mi? Saboda 'yan kuɗin da akwai ga hannunku a amshe su. Kullum sai kun ce ba ku da kuɗin biya na ma'aikata. Dan abin da an ka baka an ƙwace. In ka ce ka kiya kuma ai amfani da wani kusan ka ayi gaba da kai. Sai ga Gaddafi, Sarkozy shi a gaba a yi ma Libya ruwan bama bamai, kuma shi a gaba a kashe shi. To waɗanda misali biyar na ne bayar, ban ƙara ba, ban suna da yawa na yadda sun kai mu'amala da shugabannin ƙasashe. Ko America ita ma ta yi haka da sauran waɗanda ta yi taimaka ma a duniya. Mun ba da misalin Saddam Hussein, yaƙin shi da Iran da Iraki, ƙarshe kuma America ta zo a kashe shi. 'Yan Taliban ita ta taimaka musu akan yaƙi da Rasha, daga baya ta zo ta ce 'yan ta'adda ne. Don haka in ma baka yarda da Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum ba ko?
Gaskiya, na'am.
Yahudawa da Nasara, Kiristoci ba za su yarda da kai ba. Su Allah ya ce ba Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka bi hanyar su, ko dai ka bi hanyar su su yarda da kai, ko in ka yarda da musulunci ba su yarda da kai ba. Ba ya pas de demi mesure, no middle way. Kakwai mutane ƙarya banza. To wanga in ma baka yarda da ayat Qur'ani ba, to shi wanga ka ƙaryata wanga misalai da mun ka kawo, kuma ka ƙaryata wanga tarihi, muna jiran ka. Allah ya kyauta.
Allahumma
An rama Isa, bari mu zo zuwa ga maudu'in mu na yakar musulunci, duk da yake lokaci ya tafi.
Lokaci ya tafi.
As-silah al-iqtisadi wa tamwili. Shi as-silah al yana nufin makami, jam'in shi asliha. Al-iqtisadi na tattalin arziki, daga alqasduna, qasdu. Dibo kalima asalin ta qasduna, qafun sadun dalun, qasada, kana fahimta ta? Ya nufaci abu, ko kuma qasada ma'ana ya takaita, yana yi a hankali a hankali. Allah ce waqsid fi mashyika waghdud min sautik. To sai an ka ƙara alifun da ta'un, sai an ka ce iqtasada, ma'ana ya takaita. Shi ne suke ce ma economy ko economize. To akwai makami na tattalin arziki da Turawa suke amfani da shi musamman don yaƙa addinin musulunci. Sannan wa tamwili, tamwili shi ko tamwil, alarma Isa, daga almaluna, an gane ko? Asalin malu wannan alif din wawunta, domin aka ce mal ba alif bace. In ka te neman malu cikin dictionary, ka te wajen babin mimun da alif, baka ganin ta, sai ka je mimun da wawun da lamun. Domin asalin shi mala ya mulu ne. In tabe akwai mala ya milu, ya karkata. Akwai mala ya mulu, ya riƙe abu a matsayin dukiya. Shine malaman zuwa suke ce ma cururi. In an ce wane yayi cururin gida, ma'ana ya riƙe shi a matsayin dukiyar da wata rana ina da buƙata zai saya. To in an ka ce mala kenan kaga mawala ne, to dukiya kenan, ya riƙe abu dukiya. To sai a ce mawala, kaga alif ya dawo ya koma wawun shi ta asali. Mawala. To shine kamar abin da ake kira finance, ta hanyar financement da ta hanyar economy ana yakar addinin musulunci. Wannan kuma ɓangare ne mai yawa. Ya za mu gane wannan? Turawa sun san da cewa dukiya tana da muhimmanci. To kenan yanzu dibo duk ƙasashen da suke taimaka ma musulunci a duniya, musamman masu hali, to ta hanyar tattalin arziki sai a yaƙe su. Ya za a karya tattalin arzikinsu su kansu, ko ya za a sa musu waigi? Yanzu kaga Saudiya, dibi in ka dibi nan Yamai, akwai wani wuri ana kira ta Cité Cité Faisal.
Faisal.
Wai wasu suka Cité Faisal wai sunan wata unguwa ne. To ya sunan unguwa shi ke asali? Shi Cité yana nufin gari ba. Faisal, Malik Faisal ne shugaban ƙasar Saudiya, shine ya zuba kuɗi an kai wannan aikin. Ban san ko an fahimta. Saudiya tana zuba kuɗi a wurare daban-daban. To sai an ka ce kada a yarda su ci gaba da zuba kuɗi. Ba a iya hanawa 100%, amma a sa doka. Masu kuɗin ƙasashen Larabawa suna iya yin ayyuka, sai an ka ce ba a yadda ba, in za su yi aiki sai da su ba gwamnati kuɗi ta yi aikin. Ita ko gwamnati ina take aje kuɗinta? A bankunan Turawa. Shi yasa masu kuɗin yanzu ba su iya ba gwamnati kuɗin. Kai ko in ka ce ka tai ka yi aikin ko ka ba mutane a cikin gari, sai a ce kai ɗan ta'adda ne, sai su kama ka. Kaga sun yi amfani da mi? Da wannan.
Da wannan, na'am.
Sannan financement, za su yi finance ta hanya guda biyu. Muna ganewa, lokaci yana matsowa. Finance ta hanya guda biyu. Su Turawa yanzu akwai hanya ta yakar musulunci ta zaman lahiya cikin kwanciyar hankali, akwai hanya ta mi? Ta tashin hankali. To ta tashin hankali sai a zuba kuɗi. Kaga ga masu yin juyin mulki a ƙasashen musulmi, an samu musulmi mai kishin addini.
Ko kuma a zuba kuɗi saboda 'yan tawaye su gagari gwamnati. Dibi Sudan yanzu abin da yake faruwa. Ko a zuba kuɗi saboda mi? Saboda 'yan ta'adda su zo su rinka kashe mutane da sunan addini.
Irin ababen da ke faruwa a
Janibin tamwili ai hanya ce ta ƙarfi. To kuma akwai janibu silmi. Shine janibu silmi shine a buɗe ONG na Turawa amma da sunan addini.